Mu ake sacewa kullum, mu ake hallakawa kullum, mu ake wura kullum, ko mu ake bi gida ake ba mu taliya muke. Akwai zaɓe da zai gabata a January 2027, nan da wata 6 masu zuwa, in Allah ya yarda za a fara zaɓe. Amma kafin nan, mu arewacin Najeriya muna da wasu al'amura da yake damu. Muna da kyaliya, muna da yafiya, muna da mantuwa. Duk abin da aka mana za mu yafe insha Allah, ko muna da kyaliya ko muna da mantuwa. To yanzu lokaci da yayi, an kusan buga gangar siyasa. Duk wani ɗan arewa ko ɗan siyasa ya kamata ya zai farka domin ya fara shigowa lungu da saƙo neman wane ƙuri'an mu. Da lokaci yayi da za mu miƙe don mu san yadda muka cewa lokaci ya canza. A Najeriya, daga 2023 May zuwa 2024 April, an ba da ƙididdigar jaridar Daily Trust da kuma National Bureau of Statistics sun ba da ƙididdigar adadin mutanen da aka sace, su ne kimanin mutane 2,235,950. Wannan mutanen aka sace a cikin shekara ɗaya. Sannan kuma wannan sannan na tara suka buɗe sabuwa take tunanin da kwarin ta haɗa kuɗi wajen tiriliyan 1 a cikin shekara ɗaya. Adadin mutanen da aka sace da ta tabbatar mutane aka kashe mutane 614,937. Mutanen da aka rasa a cikin shekara ɗaya daga 2023 May zuwa 2024 April. To idan ba mu farka ba, a duk waɗannan mutanen da aka kashe, har ka rage kaka ƙara, majority a kashi 100, kashi 80 daga arewa suke. Mu ake sacewa kullum, mu ake hallakawa kullum, mu ake wura kullum, ko mu ake bi gida ake ba mu taliya muke.